Bismillah. Shikenan. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Lahadi. Yau muna 21 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1445, wanda kuma yake daidai da 31 ga watan uku miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma ba mu gushe ba muna cikin tafsirin Suratul Mu'minun, inda za mu ci gaba da karatu daga kan aya ta 53 insha Allah. Ba karatu ta baya ta baya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا، كل حزب بما لديهم فرحون. فذرهم في غمرتهم حتى حين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun. Allah ce lalle wannan addinin ku ne addini guda ɗaya, wa ana rabbukum, kuma ni ne ubangijin ku, fattaqun, dan haka ku kiyaye dokokina. Fataqatta'u amrahum bainahum zubura, sai suka sassaba al'amarinsu a tsakaninsu, suka zama ƙungiya-ƙungiya. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kowace ƙungiya suna farin ciki da abin da ke tare da su. Allah subhanahu wata'ala bayan ya ambaci annabawa wanda muka karanta kissoshinsu a baya har zuwa annabin ƙarshe da ya ambata shine Annabi Isa, sai kuma annabawa da ya kirawo gaba ɗaya, yace ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Yace ya ku manzanni, ku ci daga dadadan abubuwa sannan kuma ku yi kyawawan ayyuka, lalle ni ina sane da abin da kuke aikatawa. Bayan duka wannan sai Allah ce to wannan shine addinin ku guda ɗaya, shine addinin ku guda ɗaya, ita ce shari'ar ku duka, ni kuma ni ne ubangijinku, don haka ku kiyaye dokokina, ku yi taƙawa, ku bi abin da na ce kuma ku bar abin da na hana. Sai kuma ya ce fataqatta'u amrahum bainahum zubura, sai suka sassaɓa al'amarinsu a tsakankaninsu, suka zama ƙungiya-ƙungiya. Maimakon duka su haɗu akan addini guda ɗaya wanda shine addinin annabawa gaba ɗaya, sai ya zamana kowanne ya bi wani addini daban wanda ya saba wa addinin annabawa, kuma yana farin ciki da wannan addinin, yana ganin cewa wannan addinin shine gaskiya, sauran addinai da ba nashi ba ba gaskiya ba ne. Kowa yana tutiya da nashi addinin. Maimakon addini guda ɗaya da Allah subhanahu wataala ya aiko annabawa da shi, wanda shine musulunci, inda addini inda Allahil Islam, Sai ya zama an samu addinai daban-daban. Allah subhanahu wata'ala kuma bai yarda da wannan rarrabuwar ba, kuma rarrabuwa ce da babu inda za ta kai waɗanda suke kanta sai halaka. Allah ce wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim. Allah ce kada ku zamo kamar waɗanda suka rarrabu suka sassaba min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan hujjoji bayyanannu sun zo musu, amma sai suka kiyarda su bi waɗannan hujjoji su yi aiki da su, sai suka sassaba suka karkasu. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ula'ika lahum azabun azim. Waɗannan da suka karkasa addini to suna da azaba mai girma a wajen Ubangiji. Allah subhanahu wata'ala ya ce wala takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kada ku zama kamar mushrikai waɗanda suka yi wa addinin su ayaga, suka daddatsa addinin su, suka yi galgala shi. Kullu hizbin bima ladayhim farihun wa kanu shi'an, suka zama ƙungiya ƙungiya, kowane ƙungiya suna farin ciki da abin da suke kai na bata. Haka ne, haka nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Waɗanda duk suka yi wa addinin su, suka kacaccala addinin su, suka rarraba shi ya zama ƙungiya ƙungiya, lasta minhum fi shay. Allah ya ce wa annabin sallallahu alaihi wasallam ba kai ba su, ba ruwansu da kai, ba ruwansu da kai. Innama amruhum ila Allah, al'amarin su yana ga Allah. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, sannan Ubangiji zai ba su labarin abin da suka kasance suna yi na san zuciya. Da waɗannan ayoyi da ire-iren su duka suna yi wa wannan al'umma gargaɗi akan ta guji yi wa addinin musulunci irin wannan ya galgalawar, irin wannan daddatsa shi, a daddatsa shi gunduwa gunduwa, ya zama ƙungiya ƙungiya, kowace ƙungiya kuma tana tutiya da nata ɓangaren ko da nata addinin. Allah ya kira ne zuwa ga a dunkule a riƙe abu guda ɗaya, shine Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Su kaɗai ne hanyar da za su haɗe kan al'umma duka. Allah ce wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah ce wa wannan al'umma tun daga kan sahabbai har zuwa mu, har zuwa alƙiyama ta tashi, wa'tasimu bihablillahi jami'an, ku kankame igiyar Allah dukkaninku, ku kankame igiyar Allah. Igiyar Allah ita ce shari'ar Allah, ita ce Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukan ku ku riƙe Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana cewa taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu abadan kitaballahi wa sunnati. Na bar muku abubuwa biyu waɗanda in kuka riƙe su ba za ku ɓace ba har abada, littafin Allah da sunnata. Saboda haka waɗannan su ne igiyar Allah, kuma su ne za su haɗa kan al'umma. Barinsu kuma da kama wasu abubuwa daban da wasu hanyoyi daban, wanda shi zai kawo rarrabuwa a cikin al'umma. Hanyar Allah guda ɗaya ce, jama'ar Allah guda ɗaya ce, ba jama'u ba ne, jama'a ce guda ɗaya. Hakanan hanyarsa hanya ce guda ɗaya. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Allah ce wa anna hadha sirati mustaqiman, lalle wannan ita ce hanya ta wacce take a miƙe totar, fattabi'uhu, ku bi ita wannan hanyar. Kun ga bai ce fattabi'uha ba ko fattabi'uhum, fattabi'uhu, saboda hanya guda ɗaya ce, sirati ba surut ba, ba hanyoyi da yawa ba, sirat ne guda ɗaya, a miƙe yake kuma totar, ba kwane-kwane. Ku bi shi, kada ku bi wasu hanyoyi. Saboda haka hanyar da ta hanyoyin da suka sabawa Hanyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama hanyoyi ne da yawa, ba ɗaya bace. Hanyoyi ne kamar yadda Alƙur'ani ya nuna, wala tattabi'us subul, hanyoyi ne. Fatafarraqa bikum an sabili, in kuka bi wannan hanyoyin za su raba ku daga da hanyata. Saboda haka abin da ke kawo rarrabuwa da sakin hanya shine bin hanyoyi, abi wasu hanyoyi a saki littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A riƙa ganin cewa akwai wata madogara bayan sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, bayan Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, akwai kuma wata madogara da mutane za su iya amfani da ita su bauta wa Allah. Wani ya riƙa ganin cewa ana iya bauta wa Allah ta hanyar mafarki ma, wani ya yi mafarki a gaya masa wani abu da sunan addini ya karɓa ya ce zai bauta wa Allah da shi, ko ma zai riƙa kiran mutane akan wannan. Kaga wannan hanya ce da ta saba wa hanyar Allah da manzansa. Mafarki baya daga cikin abin da ake tabbatar da shari'a da shi. Kowane mafarki, duk nagartar mai mafarkin, ana gindaya mafarkinsa ne akan mizanin shari'a, ma'aunin shari'a, Alƙur'ani da sunna. In ya dace da wannan shikenan sai a karɓa, sai a amfani da shi saboda ya dace da kitabu wa sunna. In ya saba sai a bar masa kayansa. Ko wani ma ya ce shi ba a mafarki ba ma, ga da ga, ido da ido ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da wafatinsa da shekara 1000 da wani abu, ya ce ya gamu da shi a wani ƙauye, kuma ya ce da shi ga wani abu sunan shi addini, ka je ka riƙa yi kamar wanda kake yi a da, ka riƙa yin wannan, kuma a zo a tattara mutane akan wannan, kuma a ce bin wannan ba zai kawo rarrabuwa ba. Ta yaya za a samu wata hanya da za a karɓi addini bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan? A yau na cika muku addininku. Idan har mun yarda da wannan magana ta Allah, wa man asdaqu min Allah qila, wa yafi Allah faɗar gaskiya? Ya ce ya cika, wani kuma ya zo ya ce daga baya, bayan shekara 1000 Annabi ya taso, sun haɗu da shi, ya ba shi wani abu da sunan addini, ya kirawo mutane ya ɗora su a kai, kuma a tafi a ta yi, kuma a ce ana kan hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. A nan akwai ƙaryata Alƙur'ani, akwai ƙaryata Allah da ya ce ya cika addinin, ya cika addinin bayan shekara 1000 kuma aka ƙaro wani abu daban, aka ce wa mutane gashi su zo su yi shi a da suna addini, kuma ba za ka yi shi ba ma sai an baka. Kana musulmi, in musulunci ne mai da cewa sai an baka? Daman can musuluncin ne, to ni musulmi ne. Zarar nan wani ya zo ya ce mana la ilaha, muka ce da shi ce la ilaha illallah, ya faɗi la ilaha illallah, ba ma cewa mun baka sallah, mu ce mun baka azumi, mun baka zakka. Daga faɗar wannan kalmar shikenan waɗannan ibadu sun zama nashi, shi ma ya zama nasu, ba buƙatar wani kuma ya zo ce ya bashi. To duk abin da yake cikin musulunci yana nan a cikin musulunci, babu kuma maganar sai da izinin wani. To duk sanda ka ji an ce sai wani ya baka, to wannan abin nashi ne, ba na Allah ba ne. Saboda haka sai ka riƙe kai wanda yake naka, shine musulunci. To wannan shine abin da Alƙur'ani yake nunawa, hanyar Allah guda ɗaya ce, ita ce hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka rayu a kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya umarce shi ya faɗa da babban murya kowa ya ji, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikeen. Qul, ka faɗa da babban murya kowa da kowa ya ji ya saurara, hadhihi sabili, wannan yana nufin addinin da Annabi ya rayu a kansa da shi da sahabbansa, ya ce ita ce hanyata. Ad'u ila Allah ala basiratin, ina kira ne zuwa ga Allah kuma a bisa hujja, a bisa hujja, ba haka kawai da ka ba. Ina faɗa muku ne abin da Allah ya ce in faɗa muku, ina gargaɗin ku ne da abin da Allah subhanahu wataala ya umarce ni in gargaɗe ku da shi, shine Alqur'ani. Ala basiratin ana wa man ittaba'ani, da ni da duk waɗanda suka bi ni, duk wanda suka bi ni, wato musulmi da yayi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma akan wannan hanyar yake.
Cewa subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, wa ma ana minal mushrikina, ni bana tare da masu haɗa Allah da wani. Wannan ita ce hanyar da aka ce mu haɗu a kanta. Shi yasa ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud, wanda malamai da yawa sun ruwaito shi, Al-Hakim ya inganta shi a cikin Mustadrak. Nabi sallallahu alaihi wa sallama, inji Abdullahi dan Mas'ud, yace ya yi mana wani zane guda ɗaya, khatta lana khattan mustaqiman, ya mana wani zane guda ɗaya amma a miƙe totar, babu kwane-kwane, babu malƙwaye-malƙwaye, a miƙe ke totar. ثم خط خطوطا عن يساره فقال: هذا سبيلي فاتبعوه. وانا هذا سبيل الله، هذا سبيل الله فاتبعوه، وانا هنير الله تكبيتا. ثم خط خطوطا عن يساره وعن يمينه وعن يساره. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu ‘yan zane haka a gefensa, ya ja wasu layuka a gefensa da dama da gefen wannan zane na hagu. Kowane layi ya haɗu da wannan zanen amma ya karkace. Kowane layi a nan daga hagu da dama ga sunan layi-layi ne, amma kowane ya karkace, ya bi wata hanyar daban. Nabi ce to waɗannan wasu hanyoyi ne, wasu hanyoyi ne. Kowace hanya a nan akwai shaiɗan a kai, shaiɗanin da yake kiran mutane cewa a zo a bi wannan hanyar. Sannan sai ya karanta wannan aya: wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili. Wannan ita ce hanya ta, inji Allah, fattabi'uhu, kubita, wa la tattabi'us subula, kakku bi waɗancan hanyoyin. Annabi ya nuna waɗannan ɗan ƙananan layuka wanda kowane layi an ɗosana shi da babban layin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda zai nuna maka cewa kowace hanya da za a kawo, kowace ƙungiya, kowace ɗariƙa da za a fitar, za a danganta ta ne da wannan layin, a ce hanyar Annabi ce. To Annabi ya ce kar ku bi waɗannan hanyoyi, ku bi wannan guda ɗayar, ita ce tawa. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya rayu a kansa, kuma shine abin da ya bar duniya a kai, shine abin da ya kira al'ummarsa ta tsaya a kai, ce taraktukum ala mahajjatin bayda lailaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Na barku akan wata hanya wacce take faraƙal, mai haske, daranta kamar rana yake. Annabi ya ce babu wanda yake karkace mata sai halakakke. Menene ma'anar daranta kamar rana yake? Ma'ana a bayyane take da hujjoji da dalilai daga Alƙur'ani da Sunna, ba kama kama bace, ba misalai bane, hanya ce wacce ke totar kuma faraƙal kuma haske ne da ita. Wannan ita ce ɗabi'ar gaskiya. Ta gaskiya tana da haske. Komai yadda wuri ya kacame, wuri ya yi duhu diɗib, to haske, abin da gaskiya tana haskawa, ita tana haskawa. Saboda haka babu maganar cewa ko lalibe za ka yi a cikin duhu, ko kama-kama ne, ko wani abu ne. A'a, abu ne wanda yake haske ne. Abin da aka ce Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to wani a fili yake. Sanda mutum zai gaya maka Allah da manzansa, zai gaya maka addini, ya gaya maka Allah da manzansa, ka san wannan ya nufi hanya wacce take miƙaƙƙiya. Amma wanda zai taimaka misalai, ita ƙoƙarin ka sai ka gane, ka ce kuma ka gane bai ce to bari in sake baku wani misali, kamar a ce ne wane ya bullo ta can, wane ya bullo ta can, kaga ba ku gane ba, bari in sake baku wani misalin. Ka aya ko hadisi malam a wuce ana ta misalai. To Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bada labarin cewa al'ummarsa za ta rarrabu, ya san da wannan. Shi yasa Alqur'ani yayi ta nanata a riƙe igiyar Allah, a riƙe igiyar Allah, a haɗu kada a rarrabu, saboda za a rarrabu din. Hadisi ya zo ta hanyoyi daban-daban. Hadisu iftiraq al-umma ya zo ta hadisin Abu Huraira, ya zo ta hadisin Abdullah ibn Amr, ya zo ta hadisin Jabir, ya zo ta hanyoyi da yawa, kuma malamai da dama sun fitar da shi, kamar Imam Ahmad, Kamar Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah da Hakim da Ibn Hibban da Abu Ya'la al-Musili da Ibn Abi Asim fi Kitab as-Sunnah, malamai da yawa sun fitar da hadisin, a hadisu iftiraq al-umma. Annabi yake cewa iftaraqat al-yahud ala 71 firqa وافترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة. Nabi ya ce Yahudawa sun kasu gida 71, ƙungiya 71. Nasara su ma sun kasu ƙungiya 72. Nabi ya ce to wannan al'umma, yana nufin al'ummar musulmi, su ma za su kasu ƙungiya 73. Ruwayoyi daban-daban sun zo, an tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallama wacce ƙungiya ce, yace kulluha fin nar illa wahida, dukkaninsu sun cancanci tafiya wuta sai ɗaya kawai tak. Ruwayoyi daban sun zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an tambaye shi wace ce guda ɗayar, ya ce ma ana alaihi al-yawm wa ashabi, man kana ala ma ana alaihi al-yawm wa ashabi, wanda ya kasance akan abin da ni da sahabbaina a yau muke kai, wanda ya kasance akan abin da ni da sahabbaina muke akai. Shi yasa hadisin al-Irbad ibn Sariya da muka karanta shi a karatun baya, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa bayan yayi wa sahabbai huɗuba wacce take ta kai matuƙa, ta sa zukatan wasu sun raurawa, idanuwa wasu sun fitar da hawaye, suka ce wannan kamar huɗubar mai ban kwana, ya Rasulullahi ai mana wasiya. Yace na muku wasiya da taqawa da tsoron Allah, da ku ji ku bi shugabanninku, ko da za a shugabantar muku da wanda yake bawa ne ba habashi, baƙar fata, to ku yi masa da'a. In ta'ammara alaikum abdun habashi. Sannan sai ya ce wa alaikum fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, wanda duk yayi tsawon rai daga cikin ku zai ga saɓani mai yawa, wanda duk yayi tsawon rai daga cikin ku zai ga saɓani mai yawa. Fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Ce to na hore ku ku riƙe sunnata, ku riƙe sunnar halifofi na shiryayyu a bayana, masu shiryarwa kuma shiryayyu, ku riƙe sunnoninsu. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, kuma na gargaɗe ku ku guji fararrun al'amura. Duk wani abu fararre a addini wanda za a yi shi da sunan neman lada, da sunan kusanci da Allah, ku nisanci wannan. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, duk wani fararren abu addini sunan shi bid'a, wa kullu bid'atin dalala, duk wata bid'a kuma bata ce. Wannan ita ce wasiyar da Annabi ya yi wa sahabbai ya bar musu lokacin da suka ce ai musu wasiya. Ya gaya musu cewa rarrabuwar za ta zo, za a samu wannan, to amma ga mafita shine ku riƙe abin da nake kai ni da sahabbaina, ku riƙe sunnata, ku riƙe sunnar halifofi shiryayyu. Wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa zai faru, haka ya faru cikin wani al'umma. Bayan wafatinsa, sahabbai sun ci gaba da yada addinin musulunci, kuma addinin musulunci ya riƙa shiga ƙasashe daban-daban, wanda ƙasashe da dama waɗanda da ake zaton cewa musulunci ba zai kai gare su ba, sai gashi ya kai waɗannan ƙasashe cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Daular Farisa da daular Rumawa duk suka je ƙasa. Da yawa daga cikin yankunan da suke wato suke wa mulkin mallaka a Sham da Iraq, duk suka dawo hannun daular musulunci, suka dawo ƙarƙashin musulmi, wanda a da can su ne suke mulki da wannan yankuna. Saboda haka mutane daban-daban sun shigo musulunci, wasu sun shigo shi saboda suna sha'awarsa, sun samu dalilai, wasu sun shigo shi saboda ya yi ƙarfi ba yadda suka iya, wasu sun shigo shi amma a zuciyarsu suna riƙe da wani abu da suke jin haushin musuluncin a kansa, musamman waɗanda suke ganin cewa da suke da mulki, su ake tsoro a duniya, amma yanzu an zo an karya musu mulkinsu, kamar Farisawa. Saboda haka suka zo suka shigo musulunci, musulunci ya ƙara faɗaɗa.
Duk abin da kuma yana ƙara yawa, to kuma wasu matsaloli suna ƙara shigowa, wasu abubuwa waɗanda ba a san su ba za su ƙara zuwa. Kowa zai shigo da irin sakafarsa, irin wayewarsa, da irin iliminsa, da irin al'adarsa. To wani zai yi ƙoƙari ya ga cewa bai saki al'adarsa ba ko da ta saba musulunci, sai ya cusa ta a cikin addinin, ya mata kwalliya, ya sa mata rigar musuluncin, ya an riƙa kallanta a matsayin musulunci saboda yana son kayansa. Wani kuma wani abu ne nashi na tsohon addininsa yake so ya ci gaba da shi, amma kuma yana so ya sa masa rigar musulunci. Saboda haka sai ya zo ya kawo shi, ya ƙaƙaba mishi, wato ya ƙaƙaba shi cikin musulunci. To ire-iren waɗannan suka shigo, to sai aka fara samun saɓani, ya fara shigowa sababbin abubuwa, baƙi sun fara shigowa musulunci. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa, ko littafin da aka tattara fatawoyinsa da littattafansa, a mujalladi na 10 shafinsa na 354 zuwa abin da ya gaba, ya yi mana dunkulallen bayani akan abubuwan da suka faru a taƙaice, wanda insha Allah idan muka ji bayanansa za kuma mu zo mu ƙarin bayani akan su, wanda suke nuna yadda aka samu baraka ta shigo cikin addinin musulunci bayan kuma da al'umma tana tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, suna yadun wahida. Allah ya haɗa zukatansu sun zama al'umma ɗaya. Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Allah ya haɗa tsakanin zukatan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka zama mutane ne daban-daban amma zuciyarsu guda ɗaya ce. Kowa yana makallan ɗan uwansa kallon ɗan uwansa. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Kowa yana ganin wani ɗan uwansa ne, ɗan uwantakar da tafi ma ɗan uwantakar jini da ta haihuwa. Musulunci ya ɗaure su zukatansu, kowa babu ganin ƙyashi ko jin haushi ko hasada ta wani a zuciyarsa, ballantana ya yi tunanin abin da zai cutar da shi. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin wannan fasali na littafin Majmu'ul Fatawa yake cewa ka sani yawancin bid'o'i wanda suka shigo addini masu alaka da ibada sun shigo addinin musulunci ne a ƙarshe-ƙarshen halifo, wato khilafar rashida, bayan wato khilafa ta zo ƙarshe. Khilafatun nubuwa 30 sana, shekara 30 ita ce khilafar annabta gaba ɗaya, wanda ta fara daga kan sayyidina Abubakar ta kuma ƙare daga lokacin da sayyidina Al-Hasan ibn Ali ya sallama shugabancin al'umma zuwa ga Muawiya ibn Abi Sufyan. To waɗannan shekaru 30 bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wa sallama su ne ake kira zamanin halifofi, khilafatun nubuwa. Sannan daga nan mulki kuma sai ya fara sarauta daga kan Muawiya abin da yayi ƙasa kuma. Ibn Taymiyyah yake cewa to a ƙarshe-ƙarshen zamanin halifofi shiryayyu bid'o'i suka fara shigowa. Yace kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, ya ce wa sahabbai man ya'ish minkum ba'di fa sayara ikhtilafan kathira, wanda duk yayi tsawon rai bayana zai ga saɓani mai yawa. Sahabban da yake gayawa a lokacin akwai waɗanda suka yi tsawon rai har suka fara ganin waɗannan abubuwa sun fara shigowa baƙi a cikin tafiya ta addinin musulunci. Malam yake cewa duk sanda idza istaqama wulatul umur, duk sanda shugabanni suka zanto na ƙwarai akan turba miƙaƙƙiya, wanda daman su ne suke hukunci akan mutane, su suke hukunci akan dukiyoyin mutane, al'amuran mutane duk suna hannunsu. Yace to in suka tsaya to zaka samu cewa mutane su ma sun daidaita. Shugabanni yayin da suka zama mustaqimuna, Akan tafarki madaidaici, babu karkata ko kaɗan, to mutanen su ma za su karkata, za su miƙe. Yake cewa kamar yadda Abubakar Siddiq yake faɗa, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, yake gaya wata mata al-Ahmasiyya da ta tambaye shi cewa ma baqa'una ala hadha al-amr as-salih, zuwa yaushe ne za mu ci gaba akan wannan al'amari mai kyau da muke kai na haɗin kai da kuma kan zama akan addini guda ɗaya babu bambance-bambance? Take tambayar Sayyidina Abubakar, sai Sayyidina Abubakar ya ce da ita: mastaqamat lakum a'immatukum, matuƙar shugabanninku suna kan hanya totar, ba su shugabanninku ba su karkace ba. Yace ya zo a cikin wani athar: sinfani idza salahu salaha an-nas, al-ulama wal umara. Ana cewa mutane biyu ko rukunai biyu na al'umma in suka gyaru, mutane za su gyaru. Su ne al'umara, masu mulki, da kuma al'ulama, malamai. Idan masu mulki suka zama mutanen ƙwarai kintsatsu, malamai ma suka zama haka, to shikenan mutane sun samu tafiya akan turba miƙaƙƙiya. Malai ya ce to waɗannan daman su ne ahlul kitabi wal hadid, su ne da waɗanda Allah ya ba su ilimi su karanta a littafi su karantar da mutane, da kuma waɗanda Allah ya ba su ƙarfi na mulki, shine alhadid, wanda Allah subhanahu wataala ya yi bayanin su a cikin aya guda ɗaya, ce laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizana liyaquma an-nas bil qist wa anzalna al-hadid fihi ba'sun shadid wa manafi'u lin-nas. Allah ya faɗa waɗannan rukunai biyu, ya faɗe su a aya ɗaya. Rukunin farko su ne waɗanda suke riƙe da littafi wanda yake mutane suna tsayawa da shi bisa aliya Umar nasa bil qist, dan mutane su tsaya da adalci da wannan littafi, su ne malamai. Sannan wa anzalna al hadid, muka saukar da ƙarfe, ƙarfe kuma da abin da shi ake kera makamai, shi ake kera makamai, makamai da su ake amfani wajen bawa addini da al'umma kariya. Saboda haka kaga a nan ishara ce zuwa ga malamai wanda su ne masu karanta littafi su karantar, da kuma masu mulki waɗanda su ne ke riƙe da ƙarfi don bawa al'umma kariya. Ya ce to waɗannan idan suka gyaru, to al'umma za ta gyaru. Idan aka samu ɓarna a cikinsu ko a cikin rukuni ɗaya daga cikin waɗannan rukunan, to dole al'umma al'amarin ta ya lalace. Ya ce su ne ulul amri, da malamai da shugabanni su ne ulul amri, da Allah ya ce wa ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulul amri minkum. Allah ce ku bi Allah, ku bi manzansa, ku bi ulul amri minkum, waɗanda suke shugabanni da cikinku. Yace wa kadhalika min jihatihim yaqa'u al-fasad, to daga ɓangaren su kuma ake samun lalacewa, kamar yadda ya zo cikin wani hadisi kuma ya zo daga sahabbai daban-daban cewa anna akhwafa ma akhafu alaikum zallatu alimin wa jidalu munafiqin bil qur'an wa a'immatu mudillun. فالأئمة المضلون هم الأمراء والعالم والمجادل هم العلماء. Wannan ya zo a cikin hadisi amma bai inganta marfu'an zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Abin da yake cewa mafi abin da nafi ji muku tsoro shine zamiyar malami, wato malami ya zame, ko kuma jidali da jayayya ta munafiki da zai yi amfani da Alƙur'ani, da shugabanni waɗanda suke masu ɓatarwa. Shine malam ya ce al'a'immatul mudilluna, shugabanni masu ɓatarwa su ne shugabanni masu mulki. Al'alimu wal mujadilu kuma, da wancan malami da kuma mai jayayya da ta hanyar Alƙur'ani, ya ce su ne malamai. Ɗaya al'alimu malami ne na Allah, amma kuma ya samu zamewa, to da wahala ya zame shi kadai, sai ya tafi da wasu. Sai kuma wanda yake almujadilu bil Qur'an, munafiki wanda shi ba alqur'anin ne a gabansa ba, amma zai iya amfani da alqur'ani dan ya batar da mutane. Zai ce kamar hadisi ba banda hadisai, alqur'ani kacal, saboda ya san alqur'ani hammalu lil wujuh, yana ɗaukan fuskoki daban-daban, a ce wannan, a ce wannan, a ce wannan, to sai ya ɗauki wanda shi yake ga tafi masa, ko ma ya kirkiro tashi.
Ya ce wannan aya haka take nufi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi aka ɗora wa alhakin yayi bayanin alqur'anin. Wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukar maka da zikir, shine alqur'ani, dan kai wa mutane bayanin abin da muka saukar musu. Kaga ashe akwai abin da aka saukar, akwai kuma bayanin da aka ce annabi yayi. Abu biyu ne, adh-dhikra shine alqur'ani, litubayyana, waye bai bayanin? Shine annabi sallallahu alaihi wasallam. Waye fa'ilin tubayyin? Shine annabi sallallahu alaihi, dan kai bayanin abin da muka saukar musu. Ashe bayanin nan shine sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita ce Allah yake cewa da annabatan annabi, wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. Ku riƙa tuna abin da ake karantawa a gidaddajinku, a ɗakunanku, na ayoyin Allah da hikima. Me ce hikimar? Ita ce sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. To al-mujadilu bil qur'an, shi ba wai dan ya yarda da alqur'anin ba ne, inda ya yarda da alqur'ani dole zai yarda da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi Allah ya ce ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Da ya yarda da alqur'anin, da ya yarda da annabi sallallahu alaihi wasallama, wa in tuti'uhu tahtadu, ce in kuka bi annabi za ku shirya. To amma da yake kawai zai yi amfani ne da alqur'anin dan ya zama masa wata garkuwa da zai riƙe ya riƙa batar da mutane, sai ya ce ku yi watsi da hadisai, ku riƙe alqur'ani kadai, shi kadai ne babu ƙarya a cikin sa, la yatihi al-batil min bayni yadayhi, amma duk wani abu da kuka sani akwai ƙarere a ciki, to duk watsar. Shi ya raba ku da hadisi, amma kuma shi zai yi sharhin alqur'anin daga ɓangaren sa, shi zai zama makwafin hadisin da ya raba ku da shi. To da shi ma alqur'anin ba karanta zai yi tafi ba, ai sai ya tsaya yana fassara, yana bayani, yana ƙarin haske. To shi ina shin ina ya samo shi, tunda ya ce annabi ba zai yi ba, ya ce Allah da ya ce wa annabi yayi bayanin, ba wani bayani da yayi, kawai zuwa ya karanta alqur'ani ya juya ya tafi sa. To amma shi da ya zo ba karanta qur'anin yayi kawai ba, tsayawa yana wani sharhi, yana wani bayani, har ana tambayo yana ansawa. Da alqur'anin ne ake tambaya yake ansawa, shi ne yake, shi yake ansa tambaya, shi yake ansawa. Saboda haka ya raba ku da alqur'ani, amma shi ya zama shine, ya raba ku da hadisai, amma ya zama shine hadisan kuma. Shi zai zama a makofin hadisan. Ko larabci bai iya ba. Wanda bai san larabci ba zai iya fassara alqur'ani ne? Qur'anan arabiyyan, ko ba haka Allah ce ba? Ba laraban littafi ne, to bai iya ma larabci ba, kuma ya ce da a ture hadisai, shi yanzu shine hadisan, shi zai bayani da kansa. Abinda al'umma ta yi wa hidima shekara sama da dubu da wani abu, duka malaman mazhabobin nan duka sun haɗu akan hidimta ma waɗannan littattafai. Duk ka ɗauke wata mazhaba ka ce wata mazhaba banda wata mazhaba, duka mazahib sun hidimta wa littattafan nan guda shida, al-usul sitta ɗin da ake takama da su, Sahih al-Bukhari, Muslim, Tirmidhi, abin Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Shi yasa ake kiransa al-usul, saboda duka hadisan hukunce hukunce zaka samu usulin su suna cikin waɗannan littattafan. In za a iya samun wasu ƴan masail a wasu a wajen wasu littattafan irin masani da musannafat, to amma usulin ahkam duk suna cikin waɗannan littattafan. Duka wasu littattafan da aka rubuta na fiqhu ne na meye, duka daga cikin waɗannan littattafan aka tatso bayanan, ba daga wani gu aka je aka samu su ba. Ba annabi ne ya dawo ba yayi imla'in yadda za a rubuta muktasar ko alali ko Izziya ko wani abu, duk daga cikin waɗannan littattafan aka tatso waɗannan ilimin. Sai ka zo ka ce to asalin da aka tatso a tattara a zubar, ba su da kyau, baya da kyau. Ka tuhume su, ka zage su, ka ɓace su. Bayan duka al-mazahib al-islamiyya duka bidun istisna, hatta ma al-mazahib din da ake ganin su munharifa, ina ce mu'tazilawa a babin aqida da sauransu, za ka ga cewa sun hidimta ma waɗannan littattafan. Babu wani wasu malamai daga wata mazhaba da ba su yi shuruhin sahihaini ba, ba su yi sharhin hadisin Bukhari da Muslim da sauransu ba, duk su yi wa littattafan hidima. Amma sai wani saboda iya yi, kuma yau da a ce ma mutuwan nan ka ma gama gane wannan ɗin da yake gaban ka, sai a ce to za, amma baka ma fahimci abin da yake kake karanta ba tukunna, baka gama gane shi ba. Amma kuma ka nannago wani aikin da waɗanda suka fi ka komai sun yi sun haƙura, an je an binne su a ƙasa, abin ya ci gaba. Kuma kai ma haka za a binne ka a ƙasa kuma abin zai ci gaba. Ya yaƙi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan za ka fara ba. Mu'tazila sun yi, Gabanin su khawarij, duk da khawarij sun yaƙi sunna ne ta fuskar sahabban da basu yarda da su ba, suka kafarta su, haka ba su karɓi ruwayoyinsu ba. Mu'tazila suka zo suka kawo su sharuɗa, suka gingiyin ɗaya, suka ce sai kaza sai kaza, in abu kaza ya saba kaza ba za a aiki da shi da sunna ba. Suka yi suka gaji, sunnar kuma tana nan, kuma ana ta hidimta mata. Aka zo aka samu wasu firak cikin firak na Shi'a da na Batiniya da na waye, duk suka zo suka yi duk abin da suka yi, amma sunna tana nan, bata tafi ba, sai ma ƙara ƙara ƙarfi da take ƙara yi. Waɗanda waɗancan sun mallaki wasu ulum waɗanda a lokacin suke tutiya da su, irin ilmul mantiq, ilmul falsafa, ilmul kalam, duk zaka samu sun tumbatsa ciki, wasu sun tumbatsa a ilmul arabiyya. Ilmul arabiyya abin da ya shafi balaga da nahwu da sarhu da sauransu, duk sun tumbatsa a waɗannan abubuwan, amma sun yi sun gaji, sun tafi, abin ya ci gaba. Sai kai da baka san komai ba, ba wani abu da zaka iya nuna a ƙasa a ce ga asar ɗinka, kuma ka zo kana yaƙi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka ce zaka kai labari, za ka yi ka gaji. Amma sunna tana da wannan, wato wannan makarin da take da shi, saboda ita ce da ita ne ake tsara tafsir, ake tsara alqur'ani. Duk wani wanda zai shigo da wani abu na wasa a cikin harkar fassara alqur'ani ko addini, da sunna ake maganinsa. To shi yasa ba sa son sunna, ba sa son ta, saboda za ta hana su shigo da wasu bakin abubuwa a musulunci. Amma in sunna tana nan, to za ta hana, za ta zama musu, to gara su yaƙe ta. Aka samu mustashriqun irin su Goldziher, su Joseph Schacht, abinda suka yi na yaƙar sunna, shi wannan ma ba zai iya irinsa ba. Irin suka ɗauki littattafai na hadisi suka yi ta ƙoƙarin su tusa, su ce ga daga lokacin da aka fara ƙirƙira hadisan ma, wasu suka ce ma tun daga zamanin sahabbai, sahabbai ne ma suka fara ƙirƙiro hadisan ƙarya, kamar Ahmad Amin a cikin Fajrul Islam, abinda ya rubuta kenan, kuma ra'ayi ne da ya ɗauka daga cikin mustashriqun, ra'ayin Margoliouth. Saboda haka sun yi sun gaji. Aka samu Qur'aniyuna, su ma suka zo suka yi nasu, amma sunna tana nan. Saboda haka babu abin da mutum zai iya yi na ya ce zai yi karo da sunna kuma ya ce zai kai labari, ba zai yiwu ba. To shine anan Ibn Taymiyyah yake cewa wa inna mahtijajuhum bihi daf'an lil khasmi la ihtida'an bihi wa i'timadan alayhi. Suna hujja da alqur'ani dan kawai su kai abokin husuma ƙasa, ba wai dan su shiryu da alqur'ani ba ko kuma su mai da shi madogara. Shi yasa aka ce jidalun munafiqin bil qur'ani fa inna as-sunnata wal ijma'a tadfa'u shubhatahu. Domin duk sanda zaka koma sunna, ka koma ijma'in musulmi, to zaka ga shubharsa ta je ƙasa. Mala yace addini tsaye yake a cikin zuciya da imani ta fuskar ilimi da kuma ɗabi'ar da mutum zai ɗabi'antu da ita, addini yake tsaya. Wannan shine al-asl. Al-asl shine abin da yake cikin zuciya na imani da kuma ayyuka na zahiri. Ayyuka na zahiri su ne suke kammala imani, kuma su ne furu wanda tushen imani yake haifarwa a gaɓoɓin mutum. Ya ce addini, farkon abin da ake gina addini a kansa shine ana gina addini ne akan imani. Sannan kuma sauran rassa na furu'a na ibada su kuma su zo su cika shi wannan abin da ake ginin a kansa. Ya ce kamar yadda Allah subhanahu wata'ala a zaman Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka, Allah subhanahu wata'ala ya saukar da usulul din, abin da ya shafi tauhidi. Allah ya saukar da ayoyin da suke magana akan misalai, wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas. Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da ayoyi waɗanda suke magana akan kissoshi, suke magana akan alwa'd wal wa'id. In kayi abu kaza mai kyau ga ladan da Allah zai baka, in kayi mara kyau ga kuma mummunan sakamako. Sannan bayan Annabi ya zo Madina, musulmi sun ƙara ƙarfi, sai aka saukar da furu addini az-zahira, wato rassan addini na zahiri. Aka shar'anta irin su sallar juma'a, irin su sallar jam'i, irin kiran sallah, iqama, jihadi, azumi, aka haramta giya da zina da caca da sauran abubuwa na wajibai da kuma abubuwa da wanda suke na haramun. Saboda haka su shi al-usul, ginshikin addini wanda shine imani, Shine wanda yake shayar da furu ɗinsa, wato rassansa, su ne harkokin ibada, su kuma wannan rassa ɗin su suke tsare shi imanin. Samuwarsu su ne samuwar imanin, gushewarsu shine gushewar imanin. Saboda haka ake cewa sun imanin yana ƙaruwa da su, yana kuma raguwa da raguwarsu. To shine yake cewa fa idza waqa'a fihi naqsun zahirun fa inna ma yaqa'u ibtida'an min jihati furu'ihi. To daga inda musulunci yake fara samun rauni ko nakasa, yana fara samun nakasa ne daga rassansa kafin a je ga asalin tushen imanin. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa awwalu ma tafqiduna min dinikum al-amana wa akhiru ma tafqiduna min dinikum as-salah. Farkon abin da za ku rasa a addinin ku shine amana, ƙarshen kuma abin da za ku rasa a addinin ku shine sallah. A wata ruwayar, farkon abin da za ku rasa na hukunci shine amana. Kun ga hukunci wannan wani abu ne wanda yake hannun shugabanni masu mulki, suke riƙe da sha'anin hukunci. Da Allah yake cewa inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nas an tahkumu bil 'adl. Wannan su ne ginshiki na farko. To sannan sallah ita kuma ita ce farkon farali wanda kuma tana dosane da usulul dini, tana dosane da kalmar shahada. Daga kalmar shahada sai ita. Shi yasa sai ya zanto ita ce ƙarshen abin da za a rasa. Farkon abin da za a rasa shine hukunci, sannan ƙarshen abin da za a rasa a cikin wannan addini shine sallah. Saboda haka sallah ba za ta tafi ba sai daga ƙarshe, sai daga ƙarshe shine za a nemi a ga masallatan ma suna ta raguwa. Amma dai ita za ta kai har wani lokaci, saboda ita ta haɗe take da usuluddin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba da al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama ba da. Musulunci ya fara bako, zai koma bako kamar yadda ya fara. Ya fara da usuluddin, sannan furu'a ta zo. To haka nan kuma in yana ci baya, furu'a ce za ta riƙa raguwa har akai ga taba shi ma usuluddin din, har akai ga sallah. Yayin da daular khulafa'ur rashidun ta zo ƙarshe, to a lokacin mulki kuma ya zo ya faru, wanda shi mulki ci baya aka samu daga khilafan nubuwa. Khilafan nubuwa ita ce sama. Sannan al-mulk, mulki wanda ya zo tattare da rahama, shine mulkin sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan. Sannan kuma daga baya zama mulkun adud, mulki wanda yake ɗauke da zalunci. To khilafar rashida tana yin ƙasa, wanda shine al-hukum da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, shi za a fara samun naqasu ta ɓangaren sa. Khilafar rashida tana karewa ƙarshe ƙarshen lokacin sayyidina Ali. A daidai ƙarshen khilafarsa bid'o'i suka fara bayyana. A lokacin bid'ar khawarij da bid'atul rafida suka bayyana, bid'a ta khawarijawa da kuma bid'a ta rawafid. Bid'ar khawarijawa waɗanda suka wato yi wa sayyidina Ali tawaye, suka kafarta sayyidina Ali da shi da waɗanda suke tare da shi, har ma da sahabban da suke tare da shi. Suka kafarta sayyidina Muawiya da shi da sahabban da suke tare da shi da sauran waɗanda suke bi masa. Sannan suka kafarta duk wani wanda bai yarda da ra'ayinsu ba, su kaɗai suka rage musulmi. Wannan kuma ya ba su dama su ɗauki takobi su yaƙi duk wani wanda suka kafarta. Waɗannan jigo guda biyu shine su ne suka kafa wato khawarijanci. Akan waɗannan jigo guda biyu aka kafa khawarijanci, wato shine kafirta musulmi waɗanda ba sa tare da su, da kuma ɗaukan wato halatta jinin waɗanda suka kafirta. Yayin da suka kafirta sayyidina Ali da mutanensa, Muawiya da mutanensa, sai kuma suka halatta jinin waɗannan duk ɓangarorin guda biyu, suka ɗauki takobi suka shiga yaƙarsu. Sai su kuma Rafida, wanda su ma suka bayyana a wannan lokacin, su kuma sun fara bayyana da da'awar Abdullahi bin Saba, wani bai Yahude da ya shigo musulunci amma ba da niyyar ya musulunta ba, sai da niyyar ya yi wa musulunci barna. Saboda haka ya zo ya shigo abin nan ce kura ce da fatar akuya, da shigo garken awaki da niyyar ta yi barna. Saboda haka ya shigo ya fara jan zuga tun zamanin sayyidina Usman bin Affan, har aka kashe sayyidina Usman bin Affan a dalilin tawayensa. Sannan kuma daga baya lokacin sayyidina Ali ya fara yada cewa sayyidina Ali shi kadai ya cancanci Shugabanci daga shi sai 'ya'yansa sai zuriyarsa, su kaɗai suka cancanci khilafa, ko daman can waɗanda suka yi shugabanci gabaninsa zalunci suka yi. Sayyidina Abubakar, Umar, Usman duk za a zalimai ne, macuta ne. Ya fara yaɗa irin waɗannan har ta kai ma ya fara da'awar cewa Sayyidina Ali ma shine Allah. Ya fara da'awar wannan. To daga nan wannan addini na rafidanci, na shi'anci ya fara kafuwa da kan Abdullahi bin Saba al-Yahudi, wani bai Yahude ɗan asalin Yaman. To kun ga khilafar Rashida tana samun zuwa ƙarshe-ƙarshenta a lokacin kuma aka samu bid'o'i sun fara bayyana. Muawiya ya yi mulki, mulkin da yake ɗauke da rahama. Bayan tafiyarsa, ɗansa Yazid ya zo ya karɓi mulki. Daga nan kuma aka samu fitina ta kashe Sayyidina Husaini, aka samu fitinar da aka yi kashe-kashe a Madina, ita ce Waqi'atul Harra. Sannan kuma Abdullahi bin Zubair shi ma ya fito da nashi da tashi tutar, ya kafa mulkinsa a Hijaz bayan mutuwar Yazidu. Bayan mutuwar Yazidu, Abdullahi ibn Zubair sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, mahaifinsa Az-Zubair ibn al-Awwam yana ɗaya daga cikin mutum 10 da Allah ya yi wa bushara da aljanna. Mahaifiyarsa ita ce Asma bintu Abi Bakr ibn Siddiq. To Abdullahi ibn Zubair ya zo ganin irin yadda mutane aka daddare, aka shiga wato ɗimuwa, aka shiga fitintunu, sai ya zanto ya riƙe shugabancin Hijaz, wato ƙasar Hijaz, Makka da Madina da Ta'if da duk garuruwan da suke kewaye da waɗannan. Ya zama yana da kuma wani ɓangare na Iraki. To ana nan sai kuma Al-Mukhtar ibn Abi Ubaid shi ma ya bayyana. Shi kuma wani babban maƙaryaci ne, wani babban dujal ne wanda ya bayyana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin sa, yayi bayanin bayyanarsa, yake cewa sayakunu fi Thaqif mubirun wa kadhab. Za a samu wani mai kisa, mai kisa ba dalili sai ya kisa, da kuma wani babban maƙaryaci. To shine lokacin da Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ya bayyana, ya ta kashe mutane ba ji ba gani, har ya kashe Abdullahi ibn Zubair. Asma'u bintu Abi Bakr take cewa daman Annabi ya ba mu labarin ku bi din da za ku bayyana, duk daga kabilar Thaqif da take a Ta'ifa. Tace to kai dai na farko Mubir da Annabi ya faɗa mai kisa, ga kamun ganka, saura kazzab din. To kazzab din shine Al-Mukhtar ibn Abi Ubaid, wanda shi ma ya bayyana, wani wato makiri ne, makiri ne, ya iya makirci ƙwarai da gaske, dan ya fara shiga jikin Abdullahi ibn Zubair. Daga baya ashe ba wannan ce manufarsa ba. Ya fara tasowa, ya fara ta haɗa gungun gungun mutane, yana tattara mutane cewa shi zai je ya nemo fansar jinin Sayyidina Husaini da aka kashe. Saboda haka shi yanzu yana kira ne a zo a yi wa Muhammad ibn al-Hanafiya, wani ɗan gidan Sayyidina Ali ne, ɗaya daga cikin 'ya'yan Sayyidina Ali, a zo a yi masa mubaya'a a matsayin shine halifa. Ma'ana shi yanzu yana kira ne zuwa ga Ahlul Baiti, ya fake da wannan. Amma tafiya da yi tafiya sai ya fara da'awar annabta shi karan kansa, ya ce shi annabi ne. To shi ma haka ya fito yayi ta fitina, yayi ta fitina, yayi ta fitina, ya kakkashe kusan duk waɗanda suka yaƙi Sayyidina Husaini, sai da ya bi su ya kashe su. Amma shi ma da ƙarshe dai aka kashe shi. To wannan duka a ƙarshe-ƙarshen zamanin sahabbai. A lokacin waɗanda suka yi saura daga cikin sahabbai su ne ƙananan sahabbai irin su Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi Ibn Umar, Jabir ibn Abdullah, Abu Sa'id al-Khudri, waɗanda duk suna nan. Sannan sai kuma bid'ar qadariyya da murji'a ita kuma ta hudo kai daidai wannan lokacin. Bid'ar qadariyya masu korewa Allah kaddara, cewa kawai duk abin da kuka gani shi ma haka Allah ya gan shi, bai san zai faru ba, sai da ya faru sannan Allah ya ga ya faru. Saboda haka ba maganar cewa wai akwai abubuwa Allah ya kaddara kaza, ya kaddara kaza, a'a, in aka yi haka to za a ce Allah ya zalunci kenan, ba za mu yarda a jingina wa Allah zalunci ba, da haka mu kore masa kaddara, shi ma bai san abin zai faru ba, in ya sani dan bai zai bari ya faru. Su ne ake kira qadariya. Sai almurji'a waɗanda suke cewa imanin mutum baya raguwa, duk yadda zai je ya aikata, in dai yayi imani da Allah da manzansa da ranar lahira da littafai da mala'iku, to imaninsa yana nan zanzan, da shi da mala'ika Jibrilu da Annabi Muhammadu duk ɗaya suke a imani. Ko yana shan giya, ko yana zina, ko yana caca, ko barawo ne shi, imaninsa yana nan cikakke. Su ne murji'a. To su ma bid'a su sai ta bayyana a ƙarshe-ƙarshen zamanin sahabbai, Wanda Abdullahi dan Abbas, su Abdullahi dan Umar, su Jabir, su Wasila ibn al-Asqa suka yi tuƙa musu raddi, suna mayar musu da martani, suna karanta musu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna musu martani akan wannan bid'o'in su. Haka nan suna martani akan bid'o'in Khawarij da Rafida. To haka nan a daidai wancan lokacin kuma bid'ar abin nan, bid'ar masu zuhudu ita kuma bata fara bayyana ba. Su ma kuma daga baya suka zo suka fara bayyana. Insha Allah a karatunmu na gobe za mu karasa wannan bayani. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.